Irin waɗannan da na kira ɗin nan, to ku zo mu yi magana da ku a cikin wannan bidiyon insha Allah. Wanda ku abinsa bai kai haka ba, a yi haƙuri. Yawwa, a ɗan yi haƙuri, a je a ɗan lalubi dai su hasbunallahu a yi dafa'i, ba sai an jijjiga mutum ba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Ka san aka ce muntaƙimu, to lamari ya kai maƙura. To da Allah a bari sai ya je maƙura ba wata mafita, to sai a zo nan a buɗe bidiyon nan. Sun kai ka matakin la haula wala quwwata illa billahi al. Sun hana ka zaune, sun hana ka tsaye, sun hana ka kwance, sun sako ka a gaba, suna maka ƙiyayya har ta kai rashin kunya ya kai ba su ɓoye maka. Ma'ana ba a ɓoye ake ba, ba nuƙu-nuƙu ake ba, ƙiri-ƙiri ake nuna maka ba a son ka, kuma ƙiri-ƙiri ake nuna maka sai an ga bayan ka, kuma ƙiri-ƙiri ake nuna cewa ana maka sharri, ana maka bita da ƙulli. Kaga zuciya ta gama ƙeƙashewa kenan. Ka san ɗan maƙiyin da yake ɗan ɓaɓɓoyewa, yake ɗan waye, to wannan kam ya fito ƙarara, ya nuna maka ƙiyayya, kuma har yayi maka alƙawarin ganin bayan ka. To idan ƙiyayya ta kai haka, to ta kai muntaha, ta kai gejin ƙarshe, kuma ta tabbata mutum zai iya komai a kanka. Dan ganin bayan kan nan yana ɗaukan ma'anoni da yawa. In a kasuwa kake, zai ɗauka cewar ka rasa jari, in shago kake da shi ka rasa, ka dawo ka ƙasƙanta, ka wulaƙanta. A wani matakin ma mutum zai iya ganin bayan ka, ma'ana dai yadda za a yi rayuwarka ta salwanta. To ala ayyi halin, in ƙiyayya ta kai maleji, ko mata a gidan mijinta tana da makirar kishiya, malam, makirar kishiya wadda a gaban mijinsu zata nuna kwantar da kai da son haɗin kai da waye, amma kuma ta ƙarƙashin ƙasa tana bulbula miki wuta, tana haɗa miki sharri, tana haɗa miki munafunci, ta yadda in ta miki abu, in kika kai ƙara gurin mai gida zai ƙaryata ki, ya tozarta ki, ya ce bayan a gabansa ga irin ladabi da take miki da irin ƙaunarki da take da waye. To irin wannan makirar kishiya kenan, wadda take maka kisan mummu, take miki kisan mummuƙe. To in kina da irin wannan, bari ma dai tayi tana haɗawa da ƴan mugunta muguntarta. To shikenan, irin waɗannan da na kira ɗin nan, to ku zo mu yi magana da ku a cikin wannan bidiyon insha Allah. Wanda ku abinsa bai kai haka ba, a yi haƙuri. Yawwa, a ɗan yi haƙuri, a je a ɗan lalubi dai su hasbunallahu a yi dafa'i, ba sai an jijjiga mutum ba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Ka san aka ce muntaƙimu, to lamari ya kai maƙura. To da Allah a bari sai ya je maƙura ba wata mafita, to sai a zo nan a buɗe bidiyon nan. Za ka yi sallah nafila raka'a huɗu. Bayan Fatiha za ka karanta ƙul huwallahu 10 a raka'a ta farko. A raka'a ta biyu, bayan Fatiha za ka karanta ƙul huwallahu 20. Ka yi sallama, sai ka kuma tada raka'a ta ka kuma tada nafila. Bayan Fatiha ka karanta ƙul huwallahu 30. Sai ka kuma a raka'a ta biyu ka kuma yi ƙul huwallahu 40. Kaga sallolin raka'a huɗu ne, kana ƙara ƙul huwallahu 10 10. Bayan an idar, sai a karanta ƙul huwallahu ƙafa 50. Ma'ana bayan an sallame kenan, kana zaune sai ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 50, sai kai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ƙafa 50, sai kai astaghfirullah astaghfirullah ƙafa 50, sai kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 70. To sai ka karanta ya muntaƙimu ya muntaƙimu ya muntaƙimu ƙafa 1000. Eh, ƙafa 1000. To bayan ka karanta ƙafa 1000, sai ka karanta wannan addu'ar: Allahumma inni asta'inuka wa astaghfiruka. Za a same ta a channel ɗinmu na WhatsApp, za kuma a sa link ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyon insha Allah. Allahumma inni asta'inuka wa astaghfiruka wa adhkuruka wa usabbihuka wa atawakkalu alayka ya Allahu bi qudratika wa izzatika an tu'izzana bi izzika wasturna baina khalqika Wailul likulli humazatin lumaza allazi jama'a malan wa addada yahsibu anna malahu akhlada kalla la yunbazanna fil hudama wa ma adraka mal hudama narullahi al muqada allati tattali'u ala al af'ida innaha alaihim muqsada fi amadin mumaddada. Har ƙarshen sura sai ka ce walau tara id fazi'u fala fauta wa ukhidhu min makanin qarib. Za mu rubuta addu'ar, amma wailul likulli ɗin nan ba za mu rubuta ta har ƙarshe ba. Idan ka zo ka san har ƙarshe ake karanta wannan ƙafa ɗaya, ka gama aikin, sai ka zuba a sarautan Allah ido. Allah ya dacar da mu. Ma'assalam.